Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi mana liking, ya subscribing, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wato fa whales na kasuwar cryptocurrency baki ɗaya sai dumping na abin da suka yi ke, wato abin da suka yi holding suke yi sakamakon ɗan zubar da kasuwar ta yi, wadda kusan ana ɗan jiran bayani na meeting na Federal Reserve da zai fito, wadda dama kuma motsawar kasuwan ya faru ne sakamakon filing na wato da BlackRock suka yi da kuma nasarar da Ripple ya samu, wadda dama bisa ga al'ada kusan kasuwar idan har ta motsa sakamakon wani dalili kusan takan dawo baya, wadda haka idan ta zube kusan sakamakon wani dalili kasuwar bata cika ɗagawa da wuri ba, kamar yadda idan ta ɗaga sakamakon wani dalili take dawowa baya ɗin. Wadda gashi nan kusan yanayin yadda wato Look on Chain ma suka bayyana, kusan wato Ethereum shine coins ɗin da wato aka fi wato sai da shi, wanda whales kusan wani investor guda ɗaya na Ethereum ya siyar da kusan Ethereum ƙwaya 4,000 a lokaci ɗaya, wadda kusan wani ma ya sai da kusan ƙwaya 7,000, wadda kusan dai Ethereum shine coins ɗin da aka fi dumping nashi ɗin, wadda kasuwar kusan ta yi baya sosai sosai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa according to data from Kaiko, wato a yanayin wani data da Kaiko suka bayyana, wato Ripple shine kusan wato coins ɗin da aka fi trading daga cikin altcoins a 2023 ɗin nan, wadda duka wannan bai rasa nasaba da irin nasarar dai da ya samu ɗin da kuma yake ƙara samu. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato kasuwar cryptocurrency kwacokam kusan ta ragu da kusan dala biliyan 40 a rana ɗaya sakamakon zubar da coins suka dinga yi da kuma yadda wato investors suka dinga janye kuɗinsu a cikin kasuwar, wadda gashi nan kasuwar sai da ta dawo zuwa 1.1 trillion a yanayin wato coin market cap, wadda kusan ga nan yanayin kasuwar kusan duka wato kasuwar ta yi ja, illa kusan Dogecoin shi kaɗai ne ya motsa sakamakon dalili na wato Twitter da Elon Musk ya canja logo ɗin nan, wadda iya shi kaɗai ne kusan ya motsa. Sai nan inda Crypto Potato dai suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Ripple, wato wannan coins ɗin kai, sorry, wannan coins ɗin na Pepe ya ci gaba da faɗuwa, inda kusan ya faɗi da kaso 15 a satin da ya gabata, inda kusan ɗan uwansa a wato kishiyarsa mai suna Evil Pepe, wadda ake presale nashi, yake ta samun nasara a ke ta kwakwasan coins ɗin, wadda kusan shi kuma Pepe har yanzu bai motsa ba, duk da dai ba shi kaɗai ba ne, duka kasuwar ne kusan ta koma baya sakamakon dalilin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa Binance Academy ta yi launching na wani intermediate level course don bunƙasa wato ilimi na Web3, wadda kusan Binance Academy kusan suna ƙoƙari wajen karantar da mutane abin da ya shafi harkan blockchain da dai sauransu da abubuwan da suka shafi cryptocurrency ma baki ɗaya, wadda yanzu kuma suka fara koyar da mutane abin da ya shafi ilimin Web3, wadda kusan courses ne wadda za a yi su matsakaita, wato 'yan daidai, wadda za a koyar da wato mutane, wadda ta online ne, wadda kusan za a koyar da shi da yarurruka da yawa. Kuma za a yi course ƙwaya shida ne, kuma kowanne idan ka gama za a baka certificate. Illa dai kusan akwai limit na adadin mutane da za su ɗauka, wadda kusan wato mutane 170,000 ne za su ɗauka su koyar a faɗin duniya. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato wani babban banki A ƙasar Spain mai suna A&G ya rungumi wato digital asset ba, inda ya yi launching na wani asusu na cryptocurrency, wadda wannan babban nasara ne ga kasuwar baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato fa CEO nan na Coinbase ya zauna sun tattauna da 'yan majalisu na ƙasar Amerika a 20 ga watan Julai ɗin nan, inda suka tattauna a kan abin da ya shafi regulation na harkar cryptocurrency, wadda kusan dama tun kan zaman kusan an gano cewa za su yi wani zama na sirri, wadda kuma sun yi zaman, inda kusan aka bayyana cewa, ko kuma shi CEO yake bayyana cewa kusan a yanayin tattaunawan da suka yi, wato hukumomi na Amerika wato da 'yan majalisu kusan sun canja tunaninsu dangane da regulation na harkar cryptocurrency, wadda kusan wannan CEO na Coinbase jajirtacce ne, wadda ana ganin zamansu da waɗannan 'yan majalisu za a samu canje-canje da sauye-sauye dangane da abubuwan da wato irin wato yanayin yadda hukumomi suke musu, musamman hukumar nan ta SEC, wadda zaman shi da 'yan majalisun nan zai zama kusan nasara ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa yanayin yadda whales suke kwakwasan wato wannan coins ɗin na Doge da kuma yanayin wani historical pattern da ya yi, wato wani pattern da ya taɓa yin irinsa a tarihi, akwai yiwuwar fa ya tashi da percentage 23,200, wadda ga nan inda analyst ɗin ya nuna mai suna Ali, wadda wannan analyst ne ƙwararre kuma shahararre a harkar cryptocurrency, wadda gashi nan kusan ya yi irin wannan pattern ɗin, wadda gashi nan wadda da ya yi wannan pattern ɗin na triangle pattern kusan ya ba da riba da wato percentage kusan wato percentage 23, wato 23,200, inda kusan yanzu ma ya yi forming irin wannan wato pattern ɗin, wadda yake ganin shi ma kusan za a iya samun motsawan farashin coins ɗin kamar yadda ya motsa a baya. Duk da dai wannan hasashe ne, ba wai tabbaci ba ne, amma galibi idan aka yi hasashen akan dacewa. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato yanayin wato wani platform data analytics ya nuna cewa akwai hasashen shi ma Shiba Inu ya motsa da percentage wato da percentage 2,553 nan da 2028, wadda wannan shi ma muna jira Allah ya kai mu lokacin a yi kamar yau ne zai zo shi, in dai aka sa lokaci abu zai zo shi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wasu scammers sun yi hacking na account na wato PRO Ripple lawyer, wato lauyan masu riƙe da Ripple, wato an yi hacking na account nasa, inda suka yi ƙoƙarin ba da wani giveaway na ƙarya na Ripple, wadda sai a kiyaye. Da wannan ne nake jan hankalin mutanenmu dangane da abin da ya shafi airdrops da abin da ya shafi giveaway, sai a kiyaye. Scammers kusan sun ɓallo, sun danno cikin kasuwar, illa sai mutum yana taka tsantsan dangane da irin wannan al'amuran. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa yanzu traders hankalinsu ya karkata zuwa altcoins, inda suke barin bitcoins suke koma altcoins ɗin sakamakon wato irin abu mai daɗi na nasarar da Ripple take samu, wadda sakamakon haka kusan traders suka koma altcoins, wadda kusan altcoins sun fi ma bitcoins ɗin motsawa a kasuwar sakamakon nasarar nan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa kusan wato Shiba Inu ƙwaya biliyan 50 wato wani whales sun yi moving nashi zuwa wata exchange sakamakon shirye-shirye da ake na launching na Shibarium, wadda za a yi a cikin watan August ɗin nan. Sai nan inda Yuri ya kawo, wadda kusan a cikin 'yan awanni wato aka yi wannan transaction ɗin mai yawa, wadda hakan yake nuna signal na cewa Akwai yiwuwar fa Shiba Inu shi ma a watan August da za mu shiga shi ma ya motsa, sakamakon launching ɗin nan da za a yi na network nashi na Shibarium, kusan zai ɗan taimaka wajen motsawan coins ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.